Shekarun nan zai wuya ga cewa kana da irin ƙarfi haka. To amma idan aka haɗa ka kai da wanda nashi yayi ƙasa sosai, zai fi ka kamar a ce ƙwari haka. Sai kuma wannan zanen brain line ɗinka nan, shi ma kana da quite good brain line, kuma ya kalli wannan duniyar, which means za ka kasance mutumin da yake da imagination sosai, mutum mai irin nazarce-nazarce da kuma son aikata abin da ka nazarta. Still za ka kasance mutum mai sauƙin ɗaukan ilimi da kuma sauƙin fahimtar karatu. Still wannan alama ce na nuna cewa kasance mutumin da yakan iya zamto cewa ya riƙe abu a ƙwaƙwalwa. Sai alama na gaba kuma heart line ɗinka. Heart line ɗinka yanda ya nuna kasance mutum da is very creative, mutumin da is very ira creative aka ce mutum irin mai ƙirƙire-ƙirƙire ko mai fasaha na ƙirƙire-ƙirƙire haka. Ko ba mutum da zai kasance za ka kasance irin mutumin da yake da irin sa abu a rai haka. Kuma still za ka kasance irin mutum mai son kyautatawa, irin ka kyautata ma mutum haka. Abin da yake representing kenan, irin mutum mai son kyautatawa ko taimakawa haka. Idan muka dawo muka kalli shi kuma secondary lines ɗinka, ko da ke mu koma kan permanent.